Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amincin Allah da rahamarsa da albarkarsa tabbata gare ku da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Hukumar zaɓe ta INEC, na ga sanarwanta ta ce za a fara ainihin Permanent Voters Card Registration, wato PVC. Da wannan nake aiki da wannan dama in tunatar da 'yan Najeriya na cewa duk wanda bai mallaki katin zaɓe ba ya yi ƙoƙari ya mallaka don mu zaɓi mutanen ƙwarai, mu nisanci mutanen banza. Mu zaɓi adalai, mu nisanci zalunci. Mu zaɓi masu amana, mu nisanci maciya amana. Mu zaɓi masu tausayinmu, ba wanda ba sa tausayinmu ba. Wannan mahanga na cewa zaɓe na da muhimmanci har a fiskar addini akwai shi. Marigayi Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah, a babban littafin Liqa'un Babun Maftuh, shafi na 210, ya ce: "Ana ara, ni ina ganin yin zaɓe don zaɓen mutanen kirki da nisantan mutanen banza yana zama wajibi akan al'umma." Fahimtarsa, a zaɓi mutanen ƙwarai a siyasa wajibi ne, a nisanci na banza wajibi ne. Wannan ba zai yi ba sai kana da PVC. Ƙur'ani ya ce: "Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah bai canja situation na mutane sai sun canja da kansu. Suratul Ra'adi aya ta 11. Ashe kenan yadda za mu canja tsari don Allah ya tausaya mana shine mu yi rijista, mu tsaya tsayuwar daka, mu zaɓi mutanen ƙwarai daga sama har ƙasa don ƙasa ta gyaru, ba ƙasa ta lalace ba. Allah ba zai turo mala'iku su gyara mana ƙasa ba, sai dai dole a cikinmu mu duba wanda suke da dama dama mu sa su shugabance mu, masu amana da adalci da tausayi da ilimi da sanin ya kamata. Insha Allah ta'ala sai mu yi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shirya da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Wannan karo zan yi fashin baki ne kan bayanai da suka fito daga bakin tsohon minista, wato Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami, Allah ya ƙara masa lafiya. Ya yi bayanin ne a wata munasaba da yake jan hankalin 'yan Najeriya da su fito su je su wato su je su yanki katin zaɓe wanda yake na permanent, na dindindin kenan. Duba da cewa zaɓe ya karato, akwai buƙatar wanda nashi ya ɓata ya je ya sabanta, wanda nashi ya tsufa ya je ya sabanta, wanda kuma bayi da shi shi ma ya je ya sabanta. Haka nan wanda a wancan shekaru shekarunsa ba su kai na kada zaɓe ba, idan wannan shekaru shekarunsa sun kai, to sai ya je ya kaɗa ƙuri'a. A cikin bayanansa, Shehu Isa Pantami, Ali Isa Pantami, a ƙoƙarinsa ne ya ja hankalin mutane 'yan Najeriya su je su kaɗa ƙuri'a, to sai ya janyo wata aya cikin Alkur'ani mai girma, faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala: "Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah baya canza abin da ke tare da mutane sai sun canza abin da ke tattare da su. To a ƙoƙarin ya tabbatar da wancan kiranye-kiranye da yake wa al'ummar Najeriya, sai ya janyo wannan aya. Ya zo bayani akan ayar, sai yake cewa wato Allah ba zai canza mana halin da muke ciki ba sai mun canza wa kanmu. Yace canzawa wa kanmu din wato shine mu je mu yanki katin zaɓe.
A siyasa wajibi ne, a nisanci na banza wajibi ne. Wannan ba zai yi ba sai kana da PVC. Qur'ani ya ce: "Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah bai canja situation na mutane sai sun canja da kansu. Suratul Ra'adi aya ta 11. Ashe kenan yadda za mu canja tsari don Allah ya tausaya mana shine mu yi rijista, mu tsaya tsayuwar daka, mu zaɓi mutanen ƙwarai daga sama har ƙasa don ƙasa ta gyaru.
Ko shakka babu wannan bayani akwai kuskure a ciki, wanda insha Allah zan yi bayani da izinin Allah. Kuma ba zan yi wannan ne don ina wato ƙalubalantar siyasarsa ba ko ina ganin cewa bai cancanta ba. Ni ba taɓa abin da ya shafi siyasarsa nake ba, illa iyaka ayar da ya janyo ne kuma ya alakanta ta da wannan kiranye-kiranye nashi, daga cewa ko shakka babu akwai kuskure a ciki. Wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da Alkur'ani kuma ya mana bayanin abin da yake nufi a cikin Alkur'ani mai girma, wanda shine abin da ya kawo ni. Wannan aya Ubangiji na cewa: "Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah baya canza abin da ke tattare da mutane na kowane irin hali. Misali, hali na kunci, hali na damuwa. Allah ba zai canza muku ba sai kun canza abin da ke tattare da ku. Wato abin da Allah yake nufi, akwai abin da ya janyo kuka fada cikin wannan hali.
Idan kuka juya, kuka gyara, kuka canza halinku da ɗabi'unku, kuka dawo kuka yi riko da addini, to ku shakka babu wancan hali da kuke ciki Allah zai canza muku. Idan kuma kuna cikin wani hali na walwala da jin daɗi da nutsuwa da kwanciyar hankali, Allah ba zai canza muku ba, ya jefa ku a cikin hali na firgici da tashin hankali da rashin zaman lafiya da rashin tsaro, sai idan kun canza daga nagarta da kuke a kai ku koma ayyuka na masha'a. To abin da ya kamata Shehu Musulunci ya faɗa a ƙarƙashin wannan aya shine ya ja hankalin 'yan Najeriya, musamman ɓangaren musulmi, wanda kasancewarsa musulmi kuma ga har ya janyo wannan aya, ya ja hankalinsu kan cewa idan suna buƙatar canji, suna buƙatar sauyi, suna buƙatar Ubangiji ya ba su shugabanni na gari, ya ba su shugabanni na ƙwarai, to sai Shehu Musulunci sai ya koma cikin Ƙur'ani ya kawo dokoki da Ubangiji ya kafa da sharuɗa da Ubangiji ya kafa don fito da wancan aya fili, ta fito fili kowa ya gane. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin Suratul Araf aya ta 96: "Walau anna ahlul qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi." Da cewa ma abota alƙaryatu za su yi imani su tsare dokokin Allah, Allah ce lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi, da mun buɗe musu albarkatai sama da ƙasa, da sun ci albarka daga sama, da sun samu albarka daga ƙasa. Wannan aya ta nuna mana cewa ashe wancan aya da Allah ya ce wa Allah istaqamu ala tariqa, wato wancan aya da Allah yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, to Allah ya fassara ta a wannan aya cewa mutane su yi imani su tsare dokokin Allah, sai Ubangiji ya buɗe musu albarkatai, sai ya kawo musu sauyi kenan. Haka nan Ubangiji ya faɗa a cikin Suratul Hud aya ta 3: "Wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana." Ubangiji yana cewa da mutane ku yi gafara, ku nemi gafaran Ubangiji, sannan kuma ku tuba zuwa ga Allah bisa miyagun ayyuka da kuke aikatawa. Idan kun yi haka ne, yumatti'ukum mata'an hasana, Ubangiji zai jiyar da ku jin daɗi mai kyau, ila ajalin musamma, zuwa ga wani ajali ambatacce, wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, kuma Allah zai ba wa dukkanin ma'abucin falala falalarsa. Ashe kaga wancan aya inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, to ga wannan aya ta fassara ta. Allah zai jiyar da ku daɗi ne, ya kawo muku sauyi, ya ba ku shugabanni nagari idan ya zamanto kun canza halinku, kun gyara halinku, kun zamanto mutanen kirki. Haka nan Allah ce wa Allah istaqamu ala tariqati cikin Suratul Jinni aya ta 16: "Wa Allah istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa." Da mutane za su daidaito akan tafarki, su bi abin da Allah yake so, Allah ce la asqaynahum ma'an ghadaqa, da mun shayar da su ruwa, ruwa mai yawa kuma mai albarka. Ashe dalilin samun sauyi da samun albarkatu shine mutane su sauya su gyara. Hakanan Allah ya faɗa a cikin Suratul Talaq aya ta 2 da kuma aya ta 4. Allah ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, dukkan wanda ya ji tsoron Allah, Ubangiji zai bashi mafita. Waɗannan ayoyi dukkaninsu sun haɗu sun fassara mana wancan aya da Malam Pantami ya kawo don ya nuna mutane cewa su fita su je su kaɗa ƙuri'a ko su fita su je su yanki katin zaɓe. Ashe abin da Ubangiji yake nufi da wancan aya shine mutane su canza, su canza halayyarsu da ɗabi'unsu, su zamanto nagartattu, su zamanto gyararru, su canza daga zinace-zinace su dawo ayyukan ɗa'a, su canza daga shirka su dawo ayyukan tauhidi, su canza daga bid'o'i su dawo ayyukan sunna, su canza daga ayyuka na saɓon Allah su dawo ayyuka na ɗa'a, su tuba su gyara. To shine Ubangiji zai kawo musu canji, amma ba maganar su je su yanki katin zaɓe ba. Ko shakka babu, yankan katin zaɓe, su je su kaɗa ƙuri'a, wannan maslahar rayuwarsu ce, maslahar rayuwarsu ce. Babu laifi kuma a zabarar da mutane su je su yanki katin zaɓe domin su kaɗa ƙuri'a, amma fa kawo canjin asalin tushen da zai ba ku canji, ku samu nutsuwa, ku samu buƙatar da kuke nema, to shine fa waɗannan ayoyi da muka kawo su, shine mutane su gyara. Ko shakka babu, idan mutane suka canza suka gyara daga halin da suke ciki, Allah zai tausaya musu, Allah zai lattafa musu. Amma ina amfanin an je an kaɗa, wato an je an yanki katin zaɓe, amma kuma katin zaɓen bai zamanto wani abu mai amfani ba? Ga zinace-zinace, ga luwaɗi, ga kisan kai, ga rashin tsaro, ga zubar da jini, ga abubuwan da suka shafi shirka, bid'o'i sun yawaita a tsakaninmu. To ba katin zaɓe ba, ko katin ɗan ƙasa za mu je, da katin zaɓe da katin ɗan ƙasa da driving license da duk wani kati da za mu je mu yanka, wallahi ba zai ba mu canji ba. Canjin dai shine gashi abin da Ubangiji ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma. A wancan kakan zaɓe an yi ta kiranye-kiranye a je a yanki katin zaɓe, kai wasu ma har suka tsananta, kamar Kiristoci, suka ce ba za ka shiga wajen ibada ba, dole sai kana da katin zaɓe.
Su ma musulmai suka bi sawunsu akan mimbaransu da kuma wuraren karatuttukansu, suna ta zaburar da mutane, a je a yanki katin zaɓe, a je a yanki katin zaɓe. To sai ka je ka yanki katin zaɓen, kuma a ranar zaɓen kuma a zo a canza. Kana tunanin ka zaɓi mutumin kirki, amma baka zamanto mutumin kirki ba kai. Sai Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya hana ku ku samu wanda kuke so din ya kawo muku canji din, ko kuma ku samu sai Ubangiji ya hana shi daman kawo muku canji din. Da haka ashe katin zaɓe, eh, babu laifi a ce a je a yanki katin zaɓe. Eh, wannan babu laifi a fito, amma kuma sai dai kar a alakanta samun tsaronmu, samun zaman lafiyarmu, samun nutsuwarmu yana da alaka da katin zaɓe. A'a, yana da alaka ne da waɗannan ayoyi da muka kawo. Mutane in suka tsare dokokin Allah, Allah zai canza musu. Mutane in suka yawaita istighfari, Allah zai canza musu. Mutane in suka yawaita tuba, Allah zai canza musu. Mutane in suka rage yawan sabo, Allah zai canza musu. Amma duk lokacin da ya zamanto ɓarna ta yi yawa, wato kisan kai, zubar da jini, bidi'o'i, shirka ya yi yawa a tsakanin al'ummar da suke jingina kansu ga musulunci, to ko shakka babu sun ɓace kuma sun bar hanyar da ya kamata su bi domin neman canji a wajen Ubangiji Subhanahu Wata'ala. Shehu Fantami, ba muna wannan ne don nuna maka kiyayya ko hasada ko gaba ko nuna rashin amincewa da takarar da kake so ka fito a jihar Gombe ba. Mun ne maka fatan alkhairi. Idan kasancewarka gwamna a jihar Gombe zai zamanto alkhairi gare ka, ga al'umma, to muna roƙon Ubangiji Allah ya baka kuma ya dafa maka, Allah ya taya maka. Mu dai ga sako da muka isar, wa billahi tawfiq. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Amma idan wannan magana da Shehu Fantami yayi yana kan bigire, yana kan daidai, ya dace a jawo wannan aya akan wannan bigire, to ina roƙon Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya bashi lada, ni kuma Allah ya yafe min. Idan kuma magana ta ita ce akan daidai, to ina roƙon Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya sanya albarka cikin wannan abin da na faɗa, shi kuma Ubangiji ya bashi ikon tuba, ya bashi ikon gyarawa. Allah Ubangiji ka yafe mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.